Hello, my name is Sahib Alawan. On this matter, Not Alive TV. This is Kaduna, live update from Kaduna. You can see people protesting. Protesters are out here. Everyone is on the street showing his agitation. I can see a lot of people flying flags, not flags of Nigeria, but I'm seeing flags of different countries. I'm seeing flags of Russia, flags of France, and other countries. I will interview one or two people and I will see and hear from them what the live update on the street is. What do we aim to achieve with this protest?
We want him to come out and talk. We want him to talk about let him put subsidy and let food go back to its normal prices. We are tired. Hunger, hunger, hunger.
So what would you say with the number of people you are seeing out here?
They are massive.
As to me yasa ake daga tutar Russia yanzu?
Muna neman yanci ne, muna neman tallafin su.
Ke muna neman tallafi daga Russia su kawo saboda cikin yanayin da ake ciki.
Saboda cikin yanayin da ake ciki.
Yanzu wannan fitowar da muka yi, menene kudurorin fitowar da muka yi?
Yawa, mun fito ne saboda mu kwaci yancin mu, saboda ba a yi mana adalci.
Kwarai da gaske.
Yawa, ga yunwa, ga ba zaman lafiya, ba security ko ta ko ina.
Kwarai da gaske. Akwai magana kuma da ake cewa fitowar nan da ake wai tashin hankali ne. Tada hankali ake yi?
Wannan ba tada hankali muke ba.
Ba tada hankali. Ba tada hankali. Ba tada hankali.
I would like our government and the people at the top to know that people are hungry. We are all hungry, as you can see, both children, men, women, the old, and everybody are all out. So we are telling the government, one, to remove subsidy, to revert it. Because when you revert subsidy, indirectly you are impacting on each and every one person. That is number one. Number two, the issue of security. We are not more secure in northern Nigeria.
At all, At all.
So we are telling them to secure our places. That is two. Number three, food security. There is no more food security. There is shortage of food everywhere. So we are calling on them to do the needful. If not, we are not leaving the streets.
Ba ruwanmu da taɓa kayan wani, ba ruwanmu da me yake da suna, ba ruwanmu da rusa kayan gwamnati. Muna peaceful protest ne. A dawo mana da tallafin man fetur.
Na gode.
A buɗe mana boda.
Na gode.
A inganta mana tsaro. To in aka mana wannan, just ci gaba da satan su.
To amma wannan tutan wani ƙasa ne kake riƙe da shi?
Tutar ɗin Russia ne.
To me yasa ka riƙe tutar Russia?
Muna neman su kawo mana ɗauki saboda duka da Ingila duka bakin su ɗaya ne. Da Najeriya.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, so Russia ake so.
Ɗauki ne kawai.
Saboda Russia su suka kawo mana
Kuma Allah ya yarda muna gama wannan peaceful protest ɗin, sai mun yi recalling ɗin duk wani ɗan iska.
Na gode.
Ba yi Tinubu.
Ba kwa yin Tinubu?
Wallahi ba ma yi Tinubu.
Me dalilin ku da ba kwa yin Tinubu?
Tsada. Garin yunwa wai.
You can hear the update on the street. People are fed up, people are agitated, but the protest is a peaceful one. You can see it. You can see it.
Kwanon me kake da shi? Ba ƙarya. Yawa ne fa, yawa ne fa, yawa ne. Yawa ne fa.
Wannan tutan fa'idanta, muna so wanda yake da mallakin tutar, wato Putin kenan, shugaban ƙasar Russia, ya ga wannan tuta ya tabbatar da cewa talakawan Najeriya suna ƙaunar shi kuma suna neman taimakon shi. Sakamakon mu shugaban ƙasarmu Tinubu ya je ya haɗa baki da mutanen Faransa, ana so a zo a ga bayan mu. To mu muna neman ɗauki daga gare shi, shi Putin. Mu muka zaɓe shi ko? To mun ce muna son shi, duk da haka to a mana gyara. In kuma bai yi ba, za mu dawo mu ce Tinubu must go.
Ka ci taliya kenan.
In ma na ci taliya yanzu babu ita.
Ta ƙare.
Ta ƙare. In ma na ci babu ita, ta ƙare.
Eh, sai zalunci, zalunci ne kawai ke tashi.
Yanzu zaluntar mu ake yi ko ina, ina gaya ma. Ko ba za su yi.
Karewa aka ji wani abu, an karewa.
Mun fito don saboda tsadar rayuwa da muke ciki. Na ɗaya, abinci ya gagare mu, makarantar yaranmu da na iyayenmu. Ga kuma yanayin rayuwa da ake ciki, komai ya riga ya tsada wannan ƙasa. Babu abin da talaka yau zai yi, balantana especially mu matasa yau. Ba mu da wani 'yancin kanmu. Ba mu da wani 'yancin kanmu a wannan ƙasar sai abin da manyanmu suka ga za su iya mana. Mu kuma ga cewa ba za mu iya ba. Ni na fito in kwatan ma kaina 'yanci ne da iyayena da 'yan uwana. Na fito akan al'umma na ne. Yanzu abin da ya faru, mun taho wajen protest, 'yan sanda sun biyo mu da harbin tear gas, kawai harbin mu suke ko ta ko ina. Gashi can a can wajen yanzu abin da suka kaɗo mu kenan. Kai karan kanka gashi yanzu idon ka hawaye yake. Ni karan kaina gashi hawaye yake fita idan. Ba mu fito da makami ba, ba mu fito da sanda ba ko gora don mu taɓa wani. Mun fito don mu kwata mu kanmu 'yanci, amma gashi abin da suka zo suka mana takaici. Yawwa.
Fuel subsidy, A dawo da subsidy.
Mr. President.
Akwai matsaloli guda huɗu ina jin kwakwara wanda suke fama da su. Na farko ga fetur. Na biyu ga kuɗin makarantar yaranmu. Na uku ga an rufe boda. Kai, Allah ya isa ba mu yafe ba, abin da za mu iya cewa wallahi. Yan Boko Haram sai kashe iyayenmu suke yi. Ba abin da aka iya cewa. Akan me?
Sojoji muke so. Sojoji muke so.
Exactly 1 year ago, Baba, a call was made and people took to the streets. Exactly 1 year ago kenan.
Exactly. Exactly. Yeah.
A lot of people came out and were calling for help. People were shouting, "Hunger, hunger, hunger, hunger."
End bad governance.
End bad governance. Yau ana maganan shekara ɗaya kenan.
Ai kaman wata ɗaya ne da ka ce, you know, time flies. Just like a month.
So
some people might see it as a month, but yanzu it's a year.
Exactly.
So question is, not one day, not one month, 1 year. So what has changed since after the protest? We have a lot of things that we are going to show on this episode. I'm sure they've seen a lot of teasers da muka saka na what really transpired at protest ɗin. But before we go there, I think we need to give a background of the protest ma, how the protest went. Because ka san, when you want to talk about the protest, akwai eras, akwai pre-protest era, akwai protest era, sannan kuma akwai post-protest era. So I think what we should focus on now is talking about the protest era. Ko ya Yawwa, protest gangan, wetin happen?
Protest gangan.
How e take be? Ya aka yi? Me ya faru? What happened? Ya aka yi?
Omo, plenty things up.
Omo, plenty.
Plenty. Like, Baba, narratives ɗin da aka rinka pushing.
plenty.
Ka gane, you cannot even talk about the protest gangan ko without trying to refer to Sun ba gane, it's difficult kai resisting wannan urge, but for the sake of time and everything, we will try not to delve into that.
pre-protest.
Because Baba, the pre-protest matter sef, guy, na Baba, na matter.
Wani era ne, a build up ɗin ba.
Baba, na matter.
The build up to the protest.
Baba, na matter.
Yeah.
Matter. But looking at protesting inda mutane suka fito, because a call was made, and unfortunately, we don't know who made that call, but a call was made and people answered.
People answered.
But no one was on the line, bro.
You just picked up like, "Hello?"
How far? Hello.
And nobody was responding.
Hey, what's up?
No command.
B.
A call was made when you picked up, but there was no command, no call to action. You were out.
Baba, people came out. Baba, mutane sun yi kuka. In kuka ga videos ɗin da muka release, za ka ga, like, number one issue ɗin shine fa yunwa.
Yunwa, hunger.
Ba a magana wai wani abu, any other thing. Yunwa ne ake magana. People were hungry. People are hungry.
Sunan protest ɗin is End Bad Governance, but amma ni I felt like they should have changed the name ko ya koma hunger protest.
Yeah, to Baba, you so nobody placards, hunger dey.
Because nobody was concerned about how you govern the country. Just give us food. Just give us food and do whatever you want. So people came out. Lokacin aka fito, a call was made and people answered and people trooped out. Aka fito But the thing was, nobody was there to give an instruction to that call that you answered.
in numbers.
Kai dai an kira ka kawai ka fito. Baka san ma me So sai da ka fito ne tukunna ka fara tunanin me za ka yi ma tukunna, wai me ma ka fito yi ne ma.
ka fito yi ba. A to, ai da yawa ba su tunanin me za su yi ba. Saboda in ka duba ka gani, da fitowar da aka yi din, da abin da ya zo ya faru, Zaka san to kawai ai fitowa ma kaman bai da amfani, because a lot of people, especially mutanen da sun yi submitting to wannan defeatist mentality ɗin, cewa daman bai kamata mu fito ba, kuna ɓata Ka gane, kuna ɓata lokaci ne, ai ba wanda zai ji ku ba abin da gwamnatin za ta yi.
lokaci ma me za ka yi?
So mutane an zo ana ce muku cewa da kuka fito ɗin yanzu, to me kuka yi achieving? Dan ni ba abin da na gani ba ke, ni ba abin da nake so in ji an yi magana ba kenan. Ya kamata a duba cewa to da aka fito ɗin, ai an yi abin da ya kamata ne da aka fito, ko kuma a'a, an yi abin da ya kamata ne amma still ba ya achieving wani abu ba. Saboda mutanen mu da yawa ba su san me protest. Sun ji ana protest, protest.
Kawai sun fito.
Sai na ce maka you cannot talk about this issue
without going back to the build up To the protest.
understand? Build up. Akwai abubuwan da suka faffaru. An ta promoting end bad governance protest ɗin nan. But in the wrong way ne sun kira abun ne, ko kuma a'a, there was not much information out there to let people know, okay, to in an fito fa ga abin da ake yi.
I feel like people just got the call to come out and protest against the government, and the people are just tired of the government ne, ka gane? Like, sincerely, it's not like wai mutane ma sun fito protest ɗin ne saboda sun san me suka fito yi. A an dai fito ne kawai an gaji ne da gwamnatin. We are just out.
Yanzu ce ma gwamnati daman ba ma jin daɗin abin da kuke yi, so everybody can relate.
Kawai So that was why ai march ɗin ranar was, din da ka je, the march was to the government house. An fito ne fa za a je a samu gwamna fa.
An see also.
Ga mu fa mun zo fa, kawai a san yadda za a yi da mu. Kawai that was it.
Shine.
A san yadda za a yi da mu. So it was in that process ne wasu kuma definitely dama akwai opportunities wanda za su use wannan opportunity din, sun ga ya ake ciki, ya ake ciki. Next thing sai vandals.
Eh to, amma kafin vandalism, ka gane, like ina so mutane su gane, especially a Kaduna State. Like I believe ina da first hand
information.
Information, ka gane? Mutane sun fito in large numbers, but they had nobody to lead them.
Ba leadership. Follower.
No idea ba. Ta duba na san tun ba yau ba ne ba. People are not educated. Even masu zuwa makaranta ma, wani ilimi ake koya muku a makaranta?
ABCD mana da 1 2 3.
Alu an baki. Kaga Eh to, mutane sun fito ba su san me protest ɗin ba.
Inda ya je allo kenan.
Other than abin da suka ji a build up na protest ɗin cewa an fito ga abin da ake, ai zanga-zanga ce, an fito ana looting, ana waye waye waye, ka gane? So a lot of people did not even know me ne protest ɗin, me ya ƙunsa, me ya kamata a yi idan an fito. So people just came out. So aka fito kawai mentality shine kawai a je government house, gwamna ya gan mu, kawai ya san baba mu muna cikin ba halin ha'ula'i. Ka gane? People went there. Amma da aka je wurin, kar ka manta kuma ranar security agencies sun fito full kit.
To ai you don't expect the government su kuma su zauna su yi folding arms ɗinsu bayan sun san an yi making call kuma kun yi answering za ku fito.
But aka
Ai they know what that call can mean if you know how to make it right. Yes, if you know how to channel your energy, sun san wannan call ɗin what it can lead to. Shi yasa ai ba za su zauna su yi folding arms nasu ba. Definitely they will have to bring out wannan form of oppression ɗin. Za a fito muku da security ku ga fa cewa yes, in kuka taɓa fa, we are covered. Because ai security da suka fito da shi ranar was not even the normal cliche security da ka saba gani a kan
Kuma full kit, fresh boy you see for street o.
Wasu motocin police da zaka gani.
Ranar ka fara fitowa.
Ranar suka fara fitowa, sai ka tuna mamaki, to where were they ake tura Golf ana sa galan ɗaya, half gallon, ka gane? Where are those vehicles? So we have them, but they were supposed to be used ranan to show you cewa they are on ground fa. Whatever you do, you go see.
For what? But mai kawo whatever you do? Because already sun san mene motive ɗinka ai. Your motive was kawai you need to be heard and seen. Kawai ba shine fa. I believe nobody came out with the sole intention to loot a ranar. I think I can vouch for that.
That's your opinion.
That's my opinion. And I believe based on what I saw and based on the testimonies I heard from people, I believe nobody came out with that intention.
So how did the looting come about then?
Security agencies were out there oppressing people. Omo, na guns you dey hear, omo, na cars dey go high speed. Ooh, for road, guy. How far now? These are unarmed civilians. Ka gani?
Coming out to protest. Kawai.
So people, mutane sun yi gathering a government house. Ka gani? And security agencies felt threatened ne, so they were on high alert, they were highly defensive.
What do you expect with the number of turnouts na mutane?
But they shouldn't intimidate. They shouldn't intimidate. They should be there on standby, fine, fine and good. But you shouldn't intimidate.
To mutane sun fito sun zo gaban government house.
Government house.
Ka gane? Aka dai ya haka hayya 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 dai aka kori mutane daga nan gaban government house. Har ma unfortunately an losing life a wurin. Nan Kaduna an harba wani yaro. So da aka kora mutane, wannan anger ɗin nan masu bindiga suka kora su ai.
Dole kuma su gudu.
Dole su gudu ai.
Da tear gas da bindiga.
Dole su gudu. So out of wannan raging da anger ɗin nan suna cikin retreating, omo suka zo suka ga kansu a gaban office ɗin Castelia. And Castelia don dey cast already.
To baka ji sunan ba, Castelia.
Castelia don dey cast for street and people don dey vex with them normally.
Normal.
You see, they come with that vex. They see Castelia On leash.
You just reach out Castelia.
So that man, before then, an riga an orienting mutane, an create awareness cewa
In ka fito protest ba za ka iya sata fa. In ka fito protest ba za ka iya ɓalla ƙarfe fa. Like, just see those boys da suke ɓalla ƙarfe na video su can.
Ranar me yaron nan ya sani?
Me zai da ƙarfen nan? Me zai da
A ya san me zai da shi wannan, no doubt ya san me zai da shi.
Shi ba, amma me ya sani?
Me ya sani?
So he's just a victim of the system kawai. That boy is a victim of the system.
Karanta.
He's supposed to be in school. Ya kamata yana makaranta. But he's there scavenging for ƙarfe.
Because anan yake samun na tuwo.
Sure.
Yake samun na tuwo.
Ba ya gaya maka bai ce maka na abinci muke nema.
Yake samun na tuwo.
Yes, na abinci muke nema.
So nan looting ɗin ya fara. So me, I will blame the security agencies ma for the protest going haywire. Because inda ba su intimidate mutane, sun bar mutane sun yi shouting demands su. Sun tafi gida. Shikenan.
Ni kuma I will blame our leaders. When I will blame our leaders.
That goes without saying.
I will blame, when I say leaders, I mean leaders in all aspects, whether religious, whether political, whether socio-cultural, I will blame them. Ko kuma mene cultural sarakuna ba, I will blame them for not educating these people and not letting these people know how they are even supposed to go about a protest. Kawai ba wai ka fito bane kawai baka san me kake ba. So saboda security agencies sun yi pushing naka, sai ka zo sai ka fara looting. So I give a major part of blame to them.
That goes without saying.
A major part of blame to leaders namu gaba ɗaya. Because dama security agencies, what do you expect dama? So ai dama that is their own work.
They need to use force.
Ai suna fa force ne, baka ji sunan su ba? Ai force ne. So they have to force you. So but had it been you were doing the right thing or you were in the right track, ka san wani track, Na protest din, there is a leader wanda ake following.
You know what you are doing.
They will not, no matter how much they force you, you will not be forced into doing what
Sai mu su hijacking process ɗin ba.
Har su yi hijacking process ɗin kuma ya zo su yi result, ya yi result su sa muku.
Curfew at the end of
So to tame. They want to tame you ne. Ba su san, like, sun san ƙarfin da muke da shi, sun san ƙarfin da jama'a suke da shi. So the only thing they can do is to tame you. Taming you, number one, is using security agencies to tame you. If that cannot work, then last option, to keep you at home, su sa muku kwaɗo, a sa muku curfew, ba fita. Because sun san what that number can do. So ni what I'm even vexed about ko haushi na ma yanzu is, okay, this is a year after all these protests da aka fito da agitation, da hunger, da end bad governance, da waye. But what has changed? What has changed from August 2024 to August 2025? What has changed? When we talk about things da mutane suka fito suka yi magana, one, suka yi magana hunger, two, suka yi magana bad governance, three, suka yi magana security, aka yi magana border. What has changed? Or does that mean kawai wannan fitowa protest ɗin da aka yi shikenan, an fito, wanda suka yi losing lives ɗinsu, casualties sun mutu, wanda aka ma asara, aka fasa musu shaguna, an sha su kenan, shikenan, and the government are now back? Because the same set of people that are coming out to protest, end bad governance, end bad governance, yunwa da waye mutu ya tashi, are the same set of people kuma yau zaka ji president ya zo garin nan, sun fito bakin titi suna ɗaga mai hannu, sun riƙe tsintsiya suna sai yayi continuity, Continuity.
Continuity.
So, like, what are we saying? We spoke a language last year saying end bad governance, we are tired of this government. In fact, some people were even raising flags of different countries.
Countries.
Russia, a zo a taimake mu, Tinubu baya son mu. To now what has changed da yasa yanzu Tinubu zai zo garin ku sai kuma kaga mutane sun cika stadium sun zo suna kallon Tinubu? Or are you trying to tell me wayannan mutane da ke fitowa stadium ba su bane same people da suka yi protest?
You cannot tell me that.
So what?
You cannot tell me that. Kaga maganar Russian flag Ko a nan a cewa mutanen wani ƙasa, wai mutanen Afirka, yau 21st century muke, da mutanen Afirka wai za su tashi wai su ɗaga wai wani tutan wata ƙasa.
Double standards. Sa na Turawa.
Na Turawa, na farin, na jan fata.
Jan fata.
Ka gani, wai su ce wai ya kawo musu ɗauki.
Ko anan ka san An ɓata.
An ɓata. An ɓata.
Batattu ne kawai suke yawo.
An ɓata. It goes without saying, an ɓata.
Batattu ne kawai. So even wannan ma is a different, is another On its own.
It's a topic for another day. It's a matter for another day. It's a matter for another day.
Amma nan Mutane a ɓace suke, a ɓace ake. So guy, security agents so sun yi hijacking suke Hijacking process.
Process. It was successful for them. It was easy for them tunda ba ku san me
Suka yi, aka wuce wurin. So amma ba ka san mu kuma yanda muke tunanin namu kuma aka hijacking kowa. Da dama it was a trend na protest din. Trend ne, abin ya zo ya trending ne. Kowa ya answering ya aka fito. So yanzu abin ya zama trend kuma an wuce wurin.
An wuce wajen.
Nobody is talking about it.
Kuma
Yanzu kamar yadda ka ce ne yanzu wani ya fito wai cikin mutanen nan, wai wani zai zo ya taro. Har wai wani ɗan gidanku ko ɗan unguwanku ko ɗan uwanka wai zai fita.
Zai fita.
A je a bashi wani ɗan wani chicken change, wai je fita ya ɗaga tutar continuity.
Continuity.
Haba. Muna kallo.
Alƙur'an ba zai kwana a gidanmu ba rana.
Muna kallo.
Wallahi ba zai kwana ba. Sai dai ya je ya sama continuity, su yi continuing da shi kawai a ciki kawai.
Wai yau a ce muna 21st century, ba magana ilimi ma. Our health sectors, zero.
Zero.
Ba maganan access roads.
Nothing is working fa.
Sewage system, zero.
Nothing is working.
These are basics.
Nothing is working.
These are basics. A ce wai yau dai a ce dai sun ba mu shi, in sun ga dama zai su cinye duka kuɗin ƙasan.
Talk about power. A ba ku wuta kawai ku je ku yi sana'an ku.
Ruwa.
Ruwa.
Babu.
Basic necessities fa. Those are the things you are begging for. Chato, you are still begging for food ma tunda you are protesting for hunger. Abinci ma baka da shi.
Babu. Don baka da aiki yayi.
Baka da aiki.
To dama in ba baka da aiki zaka ciyar da kanka?
Babu. Babu.
Baka da ilimin ma da za a baka aikin kai.
Wallahi, facts.
Ilimin an hana ka shi.
Wallahi.
So you're surprised da wai cewa wai level of unemployment na rising.
How will you be surprised?
Baka da skill din ai. The necessary
Baka da ilimi. Yawwa. Baka da skill, baka da knowledge.
And nobody is doing anything about these things. And wannan abin sun dinga festering kenan.
And kuma the funny thing is everyone knows, ko kuma the sad thing ma, everyone is in this condition. We are in this together fa. We are in this together, but yanda kai magana ɗazu, some people feel like masu wannan defeated mentality din already an ci su da yaƙi. They'll be like, "To me za ka yi?"
Ba abin da za ka yi, Najeriya ce.
Najeriya ce, in ka fito ma kai surutu, hayas ma sai a ɓatar da kai, sai a kashe ka. To kai da kake maganan kakka mutu, ka ci gaba da zama. You must die. In mutuwan ne sai ka mutu, in ɓatan ne sai ka ɓata. To ga Buhari ya mutu. Me ya faru?
A'a. Ni na ma manta ma yadda ka kake kawo.
Najeriyan ta tashi ne?
Ni na ma manta da magana.
Allah ya ji kanshi. Shi ma Buhari mutane na nan suna ta surutu.
Na ga su
Cewa su ce mishi wasu ba ya su duk suna da dai.
Wani bana cewa wai dan me yasa ba za ka yafe mishi ba. Ai musulmi ne ai. Dan uwanka ne musulmi, yasa ba za ka yafe mishi ba?
To don me yasa za ka yafe mishi? Dole ne ka yafe mishi? It's not like ni ba na ce ko ka yafe wa Buhari ba ko kar ka yafe, but ni dai I believe everyone is entitled to his own opinion. Wannan ya ga dama ya ce shi bai yafe wa Buhari ba.
Shi na fa.
Kai kuma ka yafe mai, good and fine. Kowa ya ci gaba da rayuwar shi.
Carry on now.
But I don't think wai it's something that sai kai enforcing akan wani wai dole in mutum ya ce ai Buhari ya yi kaza sai ya zama kamar you are stigmatizing the person. A maganan gaskiya ce. Ai ba ƙarya aka yi ba. Ba ma ya rasu, Allah ya ji kanshi. In ka yafe mai ka yafe shi, wanda bai yafe ba in sun haɗa a can sai a ci gaba da yi. Akwai wata mata da ta ce wanda ya ce bai yafe wa Buhari ba to ya bi shi can mana su ci gaba da shi. So funny. So see wallahi. But amma the thing is, mu dawo maganar protest ɗin nan. Ni what I feel yanzu kuma wanda na san shine tabbas is yanzu idan aka ƙara making wannan call ɗin aka yi answering, still still dre still dre za a ƙara mai Yanda aka yi shi last year ba, wallahi, if not even worse.
Same matter na yi.
Tunda yanzu people are tighter, an ƙara matsa mutane, yunwan ya yi yawa, wahalan ya ƙara yawa.
And this should be a warning for this government because wallahi ko another call will come. And the next one will be this funny.
Be this funny.
The Next call that people will answer. This is the first call da aka yi that 'yan arewa suka answer.
Kowa ya Answer.
Unison. To an extent in unison to our counterparts in the south. Su zama sun saba fitowa ya. Amma ba mu taɓa fitowa ba sai a wannan karan.
Ya ba ma ni a tunanina yanzu mutanen mu kuma ko har da kabilanci yasa suka fito.
Allah wallahi har da kabilanci sa suka fito. Da ni a tunanina, if in Bahaushe ne yake kan mulki ba, yanda aka fito ɗin nan ba lallai haka za a fito ba. Saboda da Allah sa mana mun gani ai, kuma mun ga me aka yi. So kawai our people are still embedded in wannan, they are covered in wannan maganar regionalization, dan musulmi ne, wannan na ne.
Yes.
It doesn't matter. It doesn't matter. Wannan maganar gwamnati ake, ba maganar addini ake ba, maganar yare ake yi ba. In yarenka zai kashe ka, to me amfanin shi? Ba gwara wanda ba yarenka ba ya zo ya buɗa ma?
Sure.
What's the difference?
What's the difference kam?
Yanzu idan president naka musulmi ne ko kuma Bahaushe ne, yarenka ne Bahaushe president.
Bai tsinana maka komai.
To menene yayi? Kai me ka samu? Saboda kawai wannan president Bahaushe ne naka. To kai, what have you gained? Yes, you've earned bragging rights. Za ka zo ka yi magana, eh, namu ne ke kan mulki. So I feel daga lokacin da muka gane haka fa, cewa okay, maganan governance fa is far beyond maganan culture, addini, tribe, wata tsiya, wata tsiya.
To what
To lokacin ne muka san me muke ba. Amma ai if as long as dai ba mu gane wannan ba har yanzu ko, to wallahi in aka kira protest gobe, the same thing za a yi, jibi the same thing za a yi, next year the same thing za a yi, za mu ƙara zuwa mu ƙara zama after 10 years muna ƙara repeating wannan record ɗin cewa an fito protest, an sa curfew, an kashe wannan, the same thing za a ƙara yi. So our people need to be enlightened. Mutane ya kamata su gane kowa ya yi take responsibility.
Ka san wannan problem ɗin ko a grassroots ya kai grassroots, ko da grassroots ɗin ya faru ne ko kuma ya ya fara ne ya sauko.
Ai daga grassroots
Saboda yanzu kamar yanzu ne a layin ku, ka gane? Kana cikin tafiya, kai ɗan layin ne, sai wani bare sai ya zo ya buga maka mota. Wallahi duk ƴan layin nan sai sun taso sun ce wallahi ƙarya ne.
Kai ɗan gida ne.
Kai ɗan gida ne. An san fa kai ke da laifi fa. Like, it's obvious kai ke da laifi, amma saboda an san ka kai ɗan unguwa ne, Wallahi za a tsaya maka.
za a tsaya. Za a tsaya ma, ƙwarai kuwa.
So A gari ɗaya kenan.
a gari ɗaya ma.
So kan kai a wannan level, na maka magana ma a wannan level ɗin kenan. Kan mu kai ga ma magana. So by the time muka gane cewa kai in ka kwafsa, ka kwafsa ko kai waye ne.
Call a spade a spade. Straight.
If it's black, it's black. If it's white, it's white.
Kawai ba wani maganan cover.
In ka kwafsa, in babanka ne ya kwafsa, Ma eh dai ka ɗan samu dai ɗan turancin ko ka san dai aka ɗan dai gaya mai shi dai yauwa dai, amma dai baba ka kwafsa.
ya kwafsa. Mana wani ya buga ashar ya ce dan kaza kazan kai, with due respect.
Yeah. Last last.
Ya ce ka kare ta da with due respect.
Last last.
Ka gama su ka kare with due respect. Yes, but amma Just call a spade a spade.
address it.
Idan malami ne yayi ba daidai ba, malami ne, menene, ba mutum ba ne, ba mutum ba ne, mutum ajizi ne, kowa yana up. Nobody is 100%. As long as you believe cewa nobody is 100%, then idan malami ya zo ya gaya maka kaza, kar ka ɗauki sentiment wai ai wai malamin ma ne, so whatever he says kawai you are trying to defend him ne. No. An ce maka take the message, but don't follow the messenger. Take the message. Eh, me ya faɗa maka? Weigh it. Yasa Allah fa ya ba kowa hankali fa. Da haka ne sai ya bar mu wasu few people hankali, su kaɗai ne za su dinga gaya muku ga abin da za Kowa an ba shi share ɗin hankalin shi.
Ba shi na su.
Just duk abin da
Da yake setting kuma har ta akwai default
sai na gaya maka, ba a ce ka anshi kowane trash da aka gaya maka ba. Eh, ko me ne, ko me aka gaya maka, just sink it in. Sai ka yi tunani, but
Sure.
wannan nan da yake gaya min kaza, to shi haka yake yi? Shi malamin nan da ya ce kai kaza, shi haka yake yi? A shi wani da ya fito ya nuna ma kaza, shi ɗan siyasan nan da ya fito ya ce ku fito ku je campaign, shi yaran shi ya fito da su? Akwai wanda ya fi so fiye da yaran shi? Domin sa bai ɗauko su ba sun fito? Ko kuma da wanda suka fi son shi, kamar family shi da yaran shi, why didn't they come out with him?
And show support.
And show support.
Show support.
So ba amma kai kuma sai a kira ka, ai kai kuma saboda so da kake wa mai gidanka wane, eh to yau fa za a fito campaign, a'a yau za a yi waye, sai a tattaro ku gaba ɗaya sai a fito da ku. Why? Why didn't they use their own people? So it's high time our people just understand this. If not, na gaya maka shekara 10, shekara 20, shekara 30 ta za su So ni kawai yanzu my prayer is Allah Ubangiji ya sa kar wani administration da zai zo mu ce gwara administration ɗin Tinubu.
Wannan cycle.
Because it's a trend in Nigeria. Tunda na sani ni dai aka fara democracy, Obasanjo da ya zo ya gama nashi, Yar'adua da ya zo aka ce shi nashi sai aka ɗan samu chaos kaza. Eh, shi ka gane, they did work. Shi gane ni irin mulkin shi ma is a nice one, ka gane, ka zo ka nuna moves ɗinka sai ka ɓace.
So ya tafi da dignity na shi, ba a yi ripping ɗin shi ba kamar na Buhari. Shi an yi ripping dignity ɗin shi gaba ɗaya. Sai aka dawo Jonathan fa. Amma wai next administration da na Buhari sai aka zo sai mutane suna wai Baba Jonathan dawo dawo.
Yanda aka yi ma Jonathan.
Ka gane?
Yanda aka yi wa Jonathan.
So yanzu sai Buhari ya zo ya tafi. Kuma wai sai ake cewa ai gwara ma Buhari ma yanzu kuma akan wannan da muke ciki.
Ce da
My prayer is Allah Ubangiji ya sa kar mu samu kanmu a cikin wani administration nan gaba da zamu ce gwara wannan na ɗaya ɗin.
Kai. Da mutanenka ba su canza tunaninsu ba, su buɗe ido ba, sun fara yin abin da ya kamata, to I promise you sai an dawo haka.
To ni dai na canja, kuma ina roƙon mutane na su ma su canja kuma su buɗe ido, saboda ya kamata a canja.
Playbook ɗaya ce.
Ya kamata a canja.
Playbook ɗaya ce.
Game ɗin ɗaya ce.
Yanzu kamar da ake magana vote buying ne, ka gani? A ɓoye ake vote buying ɗin nan ne?
It's obvious.
A gaban ku Fa, a gaban ku ake zuwa, wasu za su zo su rinka biyan mutane a gaban polling unit. Mutane suke zuwa suna siyan vote.
Kun sani.
Me kuka yi?
Kun sani fa, kuma mutanen ku ne.
Kuna jiran gwamnatin da take yin duk abin da ta yi ta tsaya a cikin gwamnati ta zo ta hana wannan abin ne?
Ba zai yiwu ba ai.
To ku da kuke son gwamnati ta canza, ai ku za ku apply
Za ku tsaya.
Paying pressure sai dai abin da ya kasan gwamnati za ta yi. Idan ba ku yi demanding gwamnati ta yi abin da ya kamata ba, gwamnati ba za ta taɓa ku abin da kuke so ba.
Ai gwamnati za ta baka. Ai the government is not there to give you what you are get for what you want ai. They are not protecting your interest.
They are serving a certain number of
So if you feel like you are tired of this government and kuma ka zo polling unit ka tsaya zaɓe, kai ka dangwala ka tsaya ba, amma kuma kana ganin ga wani can ya ja tsofaffi mata ko wanda ba san me suke ba, yana ba su kuɗi suna dangwala, kana kallon shi kuma bayan da za ka yi so.
Bayan da za ka yi.
To a haka mutane ke tunani, bayan da za ka yi, ya za ka yi da su ko?
Bayan da za ka yi, sai su yi tunani dai.
In sun yi tunani sai su gaya mana ko a comment section ne, sai mu ji ya ya kamata a yi.
Yawa, kuma su za su jira wai wani ya zo ya gaya musu wanda za su zaɓa saboda wai ɗan uwansu ne, ɗan garinsu ne, ƙabilansu ne, su ma su farka.
Wake up.
Su farka.
You need to wake up. Ba wanda zai zo ya gaya maka ga wanda za ka zaɓa.
Ka tsaya kai tunani ka gani.
Vote your conscience.
Ka tsaya kai tunani ka gani, shi wannan mutumin da ya ce zai yi wannan aikin ya taɓa yin aiki a baya?
Yes.
Da ya wannan aikin ya yi abin da ya kamata?
Kawai.
Yawwa.
Kawai.
Shine.
Ka yi tunani da kanka kawai.
Kawai.
An wuce zamanin da wani zai zo ya ce ma ga wanda zaka zaɓa ko addini Yanzu it's open.
ko na fili.
Siyasa siyasa ce, addini addini ne, kabila kabila ne, kowanne da nashi jurisdiction ɗin. Kar ka yadda mutane su zo suna kwaɓa muku, suna rikita mana kai. Kawai shine. But protest 2024 ya ƙare, yanzu this year 2025.
Still on the matter.
Still on the matter. Nothing has changed. Daga facts ɗinmu dai nothing has changed.
Nothing, nothing.
So still on the matter.
Omo.
And this is this matter.
Always.
The matters will keep
Continue always.